A kora duk wani kamfani da muka sani na ƙasan nan na sadarwa. Excellence Monsieur le Président, wannan shine alfurmar da muke buƙata saboda zaluncin da kamfanin ke yi. Zan zana ɗai, biyu zuwa uku. Monsieur le Président, da 100 francs yau ɗan Nijar zai yi connecté ya biya bukatun shi dangance da Starlink. Da jika 5 wallahi baka isa ka biya bukatunka ba da Airtel ko Moov ko Zamani. Excellence Monsieur le Président, mu alfarmar da muke so da shawarar da muke badawa, abun da ake buƙata dama talaka ya samu sauƙi dangance da maganar sadarwa da ingancin connexion. Monsieur le Président, Starlink ya yi ya ma talakawa komai. Shin idan gwamnati ta buɗe wani reshe inda za ta buɗe kamfani babba wanda wurinta za a sayi Starlink, maimakon wa'annan kamfaninnika a kora su su bar ƙasa, kowa ya dawo ya yi unhwani da Starlink. Bayan na gaba shi da Monsieur le Président. Misali, idan aka duba Burkina kwanakin baya, kamfaninnikan sadarwa sun ba da miliyar 150,000, miliyon dubu har gida 150 suka bada. Shin inda muke da kamfani Airtel, Zamani, Moov, yawan mu ya limka Burkina so uku. Shin me ya samu namu ba su ba da wa'annan kuɗaɗen da wancan kamfaninnika ke bada a Burkina? 150 miliyar. Pourtant mu mun Burkina. Wato hanya ta tsakanin Arlit da Agadas, idan ba ku manta ba, ba da jima ba mun nemi alfurma, muka kira ga gwamnatinmu ta talakawa wanda ta zo saboda al'ummar Nijar. Muka ce ga hanyar da aka jima ana ma mutane waƙe da ita. Ana ce ku zaɓe mu, za mu muku hanya, za mu gera muku hanya. Shekaru aru aru, shekaru sun hina tuwo. Inda aka yi shiru ba a sake magana hanyar nan sai zaɓe ya kuso. Sai ga shi ba a daɗewa ba mun nemi alfurma ga gwamnatin talakawa, musamman ga jagora wanda ya zo saboda al'ummar Nijar, cewa Abdulrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République, chef de l'État. Muka ce mai gira mai daraja, ga hanyar da aka jima ana wasa da hankalin talakawa. Yau gashi ba da jima ba daɗewa ba minista ya hito ya nuna cewa za a fara aikin hanyar nan nan ba da jimawa ba. Sai mu ce mun gode ma Allah. Mu 'yan Nijar muna alfahari da wanga mulkin, muna alfahari da wanga shugabannin wanda duk abin da muka hito muka ce gashi alfurma muke nema, insha Allah suna nazari, suna ɗaukar lokacinsu su yi analyse da harko kuma su hito su ce za su yi. Agadas albishirinmu, Niger barkanmu, Afrik a yi koyi da ƙasarmu Niger, musamman ƙasashenmu na AES. La famille, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Le Niger pour toujours. Le Niger avant tout. L'unité nationale, la cohésion sociale. Pays ambassadeur. Pourtant mun Burkina yawa so nawa. Abinda suke karɓa wurin talakawa, abinda suke samu a shekara, na rantsi da Allah ko rabin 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 abinda suke zuba ma gwamnati bai kai ba. Yaushe za a ce kamfanin dukan sadarwa a Burkina su ba da miliyan 150, amma wai nan za su zo suna ba da miliyon kaza, miliyon kaza, miliyon kaza? In ma namu ne na talakawa, namu ne na talakawa. Muka ce mun ba da a gina ƙasa tare da shi. Mun yi Burkina yawa, amma kuma wai kamfanin dukan sadarwa na Burkina har suna iya ba da miliyar miliyan 150,000. Excellence Monsieur le Président, a kora su, a rihe duk wani kamfanin sadarwa, a buɗe wani reshe na Starlink wanda al'umma za ta ci gaba da amfani da shi da sauƙi. Wannan shi ne zai sa al'umma su ji daɗi kuma su samu réseau mai inganci. La famille, peace ambassador.
Ya zamanto dai ita ce makar, duk inda ka neme ta akwai ta, ya zamanto kuma ita ce makar Duk wani mai ƙaramin ƙarfi, daidai ruwa daidai tsaki, yana iya saye bakin gwalgwado. Wannan yana daga cikin babban gurin da magabatan ƙasar nan tamu suka ɗauka tun lokacin da suka ja akalar mulki a ƙasar nan tamu a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Akan haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da ke jan akalar gwamnatin ƙasar nan tamu, da kuma mambobin majalisar tsaro ta ƙasa gabaki ɗaya CNSP, suka saka a sahun gaba maganar wadatar abinci yau a sahun gaba a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Akan haka, a yi ruwa a yi mari, aka ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin ya zamanto hakan ya tabbata cikin ikon Allah. Alhamdulillahi ko yau bayan tsawon shekaru 2 kacal akan karagar mulkin ƙasar nan, magabatan ƙasar nan sun haɗi kuma an gani, ga shi cimaka yau maimakon bara inda ta yi tashin gwamnan zabo, yau a Damagaram farashin cimaka daban-daban, alhamdulillahi, in ji mafi yawan al'ummar da muka tuntuɓa.
Dalili a da ya kai inda talaka bai san ma inda zai sa kanshi. Amma Allah da ikon shi yanzu ya zamanto kuɗin cimaka ya sabka, kuma a ko ina ana samu. Kuma ga yunkuri, wani yunkuri wanda ya zamanto na gwamnati da take a cikin cakulkulan da ya mata yawa, ta zo ta kawo système ɗin prix modéré ɗin nan ake nan ake yi kuma mai yawa.
Ko shika ba 20, yanzu bana kilo guda abin da zaka sayi shi da shinkafa dala 100. Ga wake jika 2 muke sayan shi bara. Yanzu bana Allah da ikon shi da hikimar shi, dala 100 kake sayan, wani guri 80 ma kake sayan tiyo wake. Kuma wannan abin da ya zo haɗi shi wannan shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya biya shi, Allah taimake shi. Da ya huto haza ya ɗauki ƙuduri, babu ko wake ko hatsi ko dawa bisa bar ba ƙasan nan su ta yi ƙasar waje a je a yi amfani da su a cikin ƙasa, 'yan ƙasa za su ci kansu. Kuma wannan abin da ya zo haɗi shi wannan shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya biya shi, Allah taimake shi.
Sosai gwamnati ma ta kawo ƙoƙarinta cikin wannan ƙara sabka abincin, saboda wannan abinci da aka huddo ana saida mutane, shi ma ba ƙaramin taimako ba ne. Ba sai kana da kuɗin buhu ba. A gwamnati ta hidda, in kana ɗan kuɗin ka, ka je auna ma tiya. Alhamdulillah.
To, bana dai muna gani kamar da rage, ba kamar bara ba. Ana wake yanzu ana samun shi 100, wani wuri ana samun shi har 19. Hatsi ko yanzu bai idan na ba, bare mu kawo farashin shi. Amma wake ana samun shi 80, a wani wuri har 80. A bara ko da aka sai da 150 har jika.
A gaskiya godiya ta da gwamnati, Ubangiji Allah mishi albarka. Kuma an gode gaskiya yanda yake yi, mutane suna jin daɗi gaba ɗaya. Tchiani, shugaban ƙasa, saboda Allah, yanda yake ma ƙasan nan, Ubangiji Allah sa ko ya sabu ka samu mai kama da shi.
A nan Damagaram, babban ma'aikatar da ke kula da sha'anin shige da huci na kasuwanci ta samu girkuwa a shekara ta 1981. Bayan haka an ɗora mata nauyin kula da sha'anin cimaka, shige da huci da kamfanoni, sannan da kula da farashin cimakar, da abin da ya shafi kauda duk wata maganar tsada, sannan kuma da kawo tata gudunmuwa wajen maganar tafiyar farashi daban-daban. Akan haka ne ma, in ji shugaban ma'aikatar Aminu Zabai, ya nuna cewar game da zancen dawa, farashin masara, farashin hatsi, farashin wake, har zuwa farashin abin da ya shafi shinkafa, bana kai sai son barka maimakon bara a daidai wannan lokaci.
Cikin su akwai abin da ya shahi shinkafa hwara, wadda a dokance an hana hudda ta. In aka ɗauki shekarar ta wuce a war haka wannan ana saida ta a sama da jikka 31 bahunta. Inda take kuɗinta yana tashi daga jikka 20 kaɗan. Wani shi akwai abin da ya shahi hatsi da a bara war haka kuɗin shi ana saida bahun shi ɗan kilo 100 a sama da jikka 30. Kuɗin shi yanda yake da biyu yake. A kuma ba a ida ba wannan kin harkar kayan noma kenan, insha Allah ba maki su ƙara yin ƙasa. Banda shi akwai abin da ya shahi dawan masara, wadda a bara war haka kuɗinta ya zarce jikka 28. Yanzu kuɗin da ake saida shi jikka 19 bahun yake. Wani shi akwai abin da ya shahi dawa ta gona, wanda farashinta a lokacin kuɗinta yana zarce jikka 25 war haka bara, yanzu kuɗinta a jikka 20 yake. Banda shi akwai abin da ya shahi wake, wanda bara war haka kuɗin shi sama da jikka 40 yake bahu ɗan kilo 100.
Mai na kuɗin shi a inda yake yanzu jikka 30 yake.
Abubuwa da dama ne tubarkalla ya sa wannan farashin cimaka aka samu sauƙin shi sosai da sosai, in ji babban darakta na kamfanin rumbun tsimi wato OPVN, Malam Haruna Lawali. A nan dai akwai maganar da matakan da gwamnati ya ɗauka bisa kan sai da cimaka cikin farashi mai rahusa ko kuma ma wadda aka riƙa rabawa kyauta ga bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi.
Manufar sai da wannan abincin shine na farko a kai abinci ko ina cikin jiha, cikin ƙauyuka. Sannan abu na biyu, farashin abinci ya daidaita a kasuwa ta yanda talaka mai ƙaramin ƙarfi zai ƙaru da shi. Abin da muke ciki yanzu kenan, inda za ku samu buhun shinkafa a jika 11 a farashin gwamnati, wanda in kun je a kasuwa ko da za ku same shi sama ga haka, to bambancin kaɗan ne. Haka zalika kuma in kun dawo ɓangaren dawa, hatsi, masara, za ku samu wannan farashin jika 13 ne yake a farashin gwamnati, amma muna saida a tiya-tiya, wanda duk tiya ɗaya ake saida shi dala 80.
A taƙaice dai, alhamdulillahi, waɗannan ƙwararrun matakan da gwamnati ta ɗauka a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani da kuma irin sabkar damunar da tubarkalla bana Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatar da wurare da dama a cikin ƙasarmu da wannan isasshiyar cimaka wadda ake sa ran Allah sa mu ci ta cikin kwanciyar hankali. Waɗannan dalilai ne suka sa wannan farashin cimaka tubarkalla yau al'umma ke ranga da guda. Sai mu yi fatan yana da kyau a jinjina ma waɗannan magabata na ƙasar nan tamu, domin kaɗan-kaɗan Allah na ba su damar cika wannan babban guri da suka ɗauka don wadatar al'ummar Nijar gabaki ɗaya da isasshiyar cimaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa 'yan Nijar, muna gaida ku, muna yi muku fata alheri. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar da dattijanmu na nan mazamna Libya gabaki ɗaya. Allah ya saka mana da alheri. To, ni zan kira ga mutane, al'umma, matasa da ke nan cikin wannan ƙasa mai albarka, da su zan unhwani da labari na gaske ba na ƙarya ba. Don kanin ka ɗauki hukunci a kan labarin da ka jiya, ya kamata ka bincika. Yana da kyau. Kwanan ga biyu, réseaux sociaux ya ɗau gumi, ya ɗau zahi. To, gaskiya muna ba 'yan uwa hankuri da abun da ya faru. Wanda abun ya faru gare shi, ƙaddara shi ce a haka nan. To kuma da ikon Allah, Allah Ubangiji ya sa yana cikin ƙasa mu ta Nijar mai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara ma ƙasar mu kwanciyar hankali. Sannan ina kira ga ɗan uwata Ali Tubali da wasu maganganu a Ali Tubali. Da Allah Ali, ka rage wasu maganganuwa. Wallahi baki wanga da ka gani da harshe gakin ga shi ne za shi kai mu huta. In ban mu iya shi ba, mu kiyaye. Yanzu kai Ali Tubali, tambayar da zan yi maka, lokacin da ka fara kafa bidiyo na farko, ka ce su o'o an ga ambassade abincin da ta kai an raba shi sarwan na su o'o, kuma ka ce hankalinku gare su, duk abun da suke yi kuna gani. Kenan maganar da ka yi ta kwanakin baya, ka ce kai ɗan baiwa ne.
Kenan magana ga haka nan na. Kai da annan Tarabulus kana ganin abun da aka yi Sabaha. Masha Allah. To, na farko dai tambayar da zan yi maka, Ali Tubale, shin ka tambayi président, ka kira shi Ali, shin baka da lambar shi? Ali wa mu sani cewa duka ƙasanmu Nijar, ƙasanmu Nijar duka 'yan ƙasa guda na mu duka. Duka mu sani abubuwan ga da muke yi, don Allah na muke yin su. Ba biyan ka akai ba, ba biyan shi akai ba, wace riba ce? Riba kawai guda ta, a yi maka takarda, ka shiga lahiya, ka hito lahiya. To wani wuri ko da takardar, sai dai Allah shi kiyaye ka, sai da addu'o'i. To da Allah mu ji tsoron Allah, mu zan yi ma 'yan uwanmu adalci. Duk lokacin da aka ce mutum ya yi kaza, kana da lambar shi, ya kamata ka kira shi. In baka kira shi ba, ka tai ka tambayi makusantan shi. Kuma yau a cikin ambassade da haut conseiller duka kowa ya san wani. Yau ni Sa'idu da ke wagga magana, ban cewa an san ni ambassade, amma nan Rabush Musulun an sani. Abun da nika iya an sani ina iya. Haka cikin haut conseiller, abun da Alhaji Sani yake iya yi, an sani yana iya yin shi. Abun da bai iya yi, an sani, kai kanka ka sani Alhaji Sani ɗan adam ne, yana kuskure, yana kuskure, yana yin daidai. Amma zancen ya canye kuɗin 'yan kwasu, wannan Ali Tubale ba ta taso ba. Da wuri da kai jiya Ali Tubale, kai makusanci na ga Alhaji Sani, tunda kun hito daga Nijar ƙasa guda, sannan kun hito daga jiha guda, sannan kun hito daga commune guda, duka 'yan commune Abala ne da kai da Alhaji Sani. Kenan in an ka bincika, in an ka bincika ma, za a samu ɗan uwanci na kusa da kusa tsakaninka da président. To Ali, kawai sai ka zo ka kare kamera, kai ta faɗi, an yi kaza, an yi kaza, abin da ba daidai ba. To wallahi mu kiyaye. Kaga ko da ka yi wasu maganganuwa kace inda ka yi ba daidai ba, a gaya maka ba kai daidai ba, nan duk wanda ya gaya maka ya agaje kanshi, ya agaje ka. To ni inda baka kirai Alhaji Sani ka tambaye shi, wane ina kuɗin al'umma da an ka baka, kuma ka sani matsalar da ta faru, ya tafi ya bar kuɗin. Kuɗin suna nan Saba, suna nan wajen Tukur. Kuma kuɗin kai kanka ka sani, Alhaji Sani bai cin kuɗi. Kai kanka ka sani, kai kanka ka sani maganarka ga kuskurenka nan. Ka sani Alhaji Sani bai cin kuɗi, bai cin kuɗi 'yan kwasu. Ka sani ga kuskurenka nan na faɗa maka, kuma akwai wasu kurakurai naka gaba. Ni dai abun da nike fata gare ka, na yi maka wanga bidiyo na a matsayina na ɗan uwarka, a matsayin na ɗan ƙasata, a matsayin wanda mun ka hito jiha guda. Tunda ba mu hoye yin magana ba a cikin réseaux sociaux, cikin TikTok, amma ga karon ga buƙata ta taso na yi. Kuma sannan ina ga kira ga 'yan clip, waɗannan 'yan group na abu ga, mi ake cewa, Gobara. Bisa mutunta, bisa girmama da Allah, shaidan ƙungiyar su muke so su nuna muna, kamar yadda suke so, kamar yadda ni ga suwa yi ma mutane tambayoyi idan aka shiga gidansu ana magana. Ni ina shiga, ni ne mai rubuta muku délégué, délégué. Ni ne délégué na Busulum, Sa'idu Sha'ibu. Ni ne délégué na Busulum. In ba a san ni ko ina ba, an sani Busulum. To muna buƙatar kuma ku nuna muna rajista ku ta ƙungiyar ku, kamar yadda kuke yi ma mutane tambayoyi waɗannan kai tsaye. Kuma groupe ɗinku farko, wallahi ni ban ra'ayin shi, amma da zarar duk lokacin da aka ce Albani ya shigo ya yi wa'azi, kun zo kun ce kun gyara, kun daidaita. Wallahi lokacin nan ni koma sauraren groupe ɗinku kuma ina bibiyar ku. Kuma na samu Hamza Dangote ya yi min magana, ya ce kun gyara, kun bar zage-zage. Amma yau sai ni ji an buɗa da zage-zage. Da Allah a gyara, a bar zage-zage, a gyara, a bar zage-zage, bai da kyau. Kuma Ali Tubali, ina gaya maka, akwai wasu maganganuwa, wani gyara da ya kamata in ka maka, amma ba zan ka maka shi nan ba, saboda shirya ta muke nema mu duka gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya shirye mu. Ina
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.